Barkanku da dawowa kuma, yara masu sauraro, yara masu koyo, iyayenmu da tsofaffi duka. Kada ku manta ba, ni ce Haske, kuma na zo ne a yau domin na baku wani labari. Labarinmu na yau za mu koma cikin daji ne. A wani lokaci a cikin daji akwai kunkuru. Kunkuru ya tashi da safiya sai ya shiga kasuwa. Shigawan shi kasuwa sai ya gan agogo masu kyau. Sai ya ce bari ya sayi ɗaya. Dawowan shi dajin nan sai ya saka shi a hannun shi. Sakawan da ya yi, habba, ku zo ku gan kunkuru. Tafiyan shi ya canza. Gaisuwan shi ma ya canza. Idan zai yi tafiya sai yana mika hannu. Kusan inda in yaro ya saka sabon kaya yana so ya gan kowa da kowa ya sani ko? Haka kunkuru ya yi. Yana mika hannu yana tafiya. Yana gaisuwa ma hannun ne kawai yake mika ma mutane sai ya yi gaisuwa ya wuce. Inda kenan mutane sun gane. Wayansu sun yi masa murna, wayansu kuma sai kishi ya shiga cikinsu. Idan ma ya haɗu da abokanayensa suna cikin taɗi, sai ku gan kunkuru ya duba lokaci ya ce, "Kai, lokacin tafiyan gida ya iso fa." Sai ya wuce ya shiga gida. Sai akwai wani lokaci da ana shirye-shiryen gasa a cikin daji. Sai kunkuru ya ce, "Ah, ai wannan gasan ni ne a farko." Da kunkuru ya ce shi ne a farko, ya saka niyan shi akan sai ya je wannan gasan da sauri. Domin an yi magana an ce duk wanda ya iso gasan nan da sauri, akwai abinci daban-daban kala-kala da za a raba. Sai kunkuru ya ce ai shi bai rasa wannan abincin ba sai ya samu. Sai ranar gasa ya iso, amma ga kunkuru yana barci a cikin ɗaki. Don ya saka zuciyan shi akan wai yana da agogo. Kowane minti sai ya tashi ya duba agogon nan domin ya duba lokaci. Amma ya manta cewa kafin ranan ya cire batirin agogo, sai ya manta ya mayar da shi. Sai ya tashi ya duba sai ya ce, "Ah, ai safiya bai yi ba." Sai ya koma bacci. Haka ne ya yi ta yi, kowane minti sai ya tashi. Hankalinsa da tunaninsa bai zo mishi wai ya cire batirin agogon nan ba. Haka ne kunkuru yana ta jira safiya ya yi. Sai kuma bai tashi ba domin ya leka waje ya gan ko safiya ya yi ko bai yi ba. Haka ne kunkuru ya shiga bacci. Baccin nan har ya ɗage shi har rana ya hau. Habba, da maman kunkuru ta ce, "Haba kunkuru, ba ka tashi daga bacci ba, gasan da ka ce za ka je don ka ci abinci fa?" Inda kenan hankalin shi ya zo mishi. Ya yi ihu ya ce, "Wayyo, abinci, na rasa abinci. Me ya faru haka? Me ya faru da har lokaci ya wuce ban tashi ba?" Sai ya yi sauri ya gan ko zai je ya samu abinci, sai zuwan shi gasan nan bai samu abinci ba. Ayya, na ji tausayinsa. Sai a hakan ne kunkuru ya zo ya rasa wannan abincin da an bayar an raba shi a cikin gasan nan. Inda kenan kunkuru ya gane cewa domin kana da agogo, ba kowane rana ba ne zai nuna maka lokaci ba. Kuma akwai mantuwa, kamar yadda ya manta ya saka batiri a cikin agogon nan. To masu sauraro, a fatan kun ji daɗin wannan labarinmu na yau ko? Sai wani lokaci kuma idan na dawo, zan dawo muku da labarai masu daɗi. Na gode, sai wata rana.